Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tun bayan da wata ƙididdiga da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na cewa aƙalla 'yan Najeriya kimanin miliyan 20 ne ke fama da lalurar taɓin hankali, kuma hakan ya samu ne ta sakamakon cutar damuwa da ke tattare da al'umma ba tare da sun sani ba. Wani likitan ƙwaƙwalwa ya ce hatta yawan ƙwaƙulo ta sono a hanci da kuma hawa masai da waya duk fa alamu ne na taɓin hankali, da aka sai a hattara. Kare ya kashe ragon layya, masu kwacen waya sun hallaka wani babban soja a ƙasar nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu sharhi kan tsaro ke cewar matuƙar aka ci gaba da zuba ido 'yan daba da masu kwacen waya suna ci gaba da shan gallar su, to al'umma su saurari zuwan tashin hankali iri-iri. Allah ya kiyashe mu. Waɗannan da ma wasu na nan tafa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Da fatan mun yi sallar layya lafiya. Allah ya sanya mu daga cikin yantattun bayinsa ya kuma sanya mu daga cikin waɗanda suka dace. Amin sun amin. Sanin kowa ne hawan sallah na ɗaya daga cikin bukukuwan da ke ƙarawa bikin sallah armashi. To a bana fa jihar Kano dai ba a yi hawan sallah ba, idan ma an yi bai fice kwakwaiya babu haƙorin zomo ba. Al'umma dai daga ko'ina a faɗin jihar Kano na ci gaba da nuna alhinin sakamakon ƙin yin hawan sallar da aka saba gani a faɗin jihar Kano. Har ma irin wannan haye-hayen sallah baƙi daga ƙasashen duniya daban-daban kan zo domin ganin idansu yadda ake gabatar da hawan sallah. To amma dai sakamakon abubuwan da ke faruwa na rashin jin daɗi ya sanya aka dakatar da hawan sallar. Wala Allah hakan na da nasaba da rashin tsaro da kuma harkar daba da ta zama ruwan dare a jihar Kano. A jawabinsa a jiya da yake tarbar mai martaba sarkin Kano a fadar gwamnatin Kano, mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce da gangan aka sanya shubuha a haye-hayen sallah har ya zama wata wani tarnaƙi a faɗin jihar Kano, duk da tarihinsa da mahimmancinsa da kuma yadda yake jawo wa jihar Kano alkhairi. Amma mataimakin gwamnan ya ce a yi haƙuri, komai zai zama tarihi. Tare da shawartar 'yan jihar Kano da su ci gaba da yi wa jihar Kano addu'a da ƙasa baki ɗaya, wata rana sai labari.
Saboda taken Kano, ko da mai ka zo an fika, da yawa yana jaza mana hassada a waje. To muna gode wa Allah da ya azurta mu da haƙuri da hangen nesa. Duk wani ƙura da kartar ƙasa da ake har yanzu ba a ba da wata kafa da wata hatsaniya za ta barke a Kano ba. Kuma muna godiya ga mai martaba sarki da aka tabbatar da duniya cewa an gaji shugabanci, an gaji jagoranci, an yi ilimi na addini da na zamani, kuma ana aiki da su duka. Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda tsayuwar daka da ba da goyon baya da addu'o'i da ake ta yi a gida da masallatanmu. Mu ci gaba da yin addu'o'i a masallatanmu na hamsu salawat da masallatanmu na juma'a da ma guraren zamanmu da gidajenmu. Duk maƙiyin Kano, Allah ya mana maganinsa.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano. To dangane da yadda sako-sako da al'amuran tsaro ya addabi jihar Kano kuwa, wanda kuma shine ummul aba'isin hana gudanar da bukukuwan sallah da ma hawan sallah, masanin nan kan harkokin tsaro Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya zayyano wasu unguwanni da faɗace-faɗacen daba ya fi kamari, wanda ya ce idan ba a yi wa tufkar hanci ba to babu shakka jihar Kano tana cikin matsala.
Abin takaici ne wato yadda faɗan daba ko rikice-rikicen matasa ke ƙara yawaita a birnin Kano, musamman a cikin ƙwaryar birni kamar Ƙofar Mata, Kurna, Fage, Dala, Jakara, Kurmawa da dai sauransu. Farko dai iyayen su tsawatarwa 'ya'yansu su daina barin yara suna yawon dare ba tare da sanin inda suke ba. Na biyu, akwai buƙatar wayar da kai a makarantu da kafafen yaɗa labarai, ma'ana a ƙirƙiro wasu shirye-shirye na musamman a rediyo da talabijin domin faɗakar da matasa da su iyayen kansu. A ƙara yawan sintiri da kame wanda 'yan sanda ko civil defense ko sauran jami'an tsaro wanda aikin ya rataya a kansu za su iya ci gaba da fita cikin dare. Sannan kuma a zamana ana gurfanar da duk wanda aka kama da hannu cikin faɗan daba tare da hukunta shi bisa yadda doka ta tsara. Sai na huɗu, samar da sana'o'i da horo ga matasa.
Kaftin Bakoji Adamu mai ritaya kenan, mai fashin baki kan al'amuran tsaro a faɗin ƙasa baki ɗaya. To shi ma dai Sani Galadanci da ke zaman shugaban wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam mai suna Universal Declaration for Human Rights ya buƙaci gwamnatoci da sauran jami'an tsaro da su dinka baiwa jami'an bijilanti horo na musamman kuma akai-akai, wanda hakan shine zai inganta ayyukan nasu.
Da haka dai muna ba da shawara, ba mu hana a yi aiki a unguwanni ba, amma dai wannan aikin da muka yi bincike a kai, muna roƙon mai girma Justice CJ ta wannan jiha tamu mai albarka da dukkanin masu ruwa da tsaki zauna da mutane, musamman irin wannan unguwa da muka faɗa cewar ga abin da aka yi, a zauna a wayan musu da kai, a dinga yin bita ta aiki. Wannan shine kira da za mu ɗan yi ga mahukunta da sauran al'ummu da jami'an tsaro.
Sani Galadanci kenan, shugaban ƙungiyar Universal Declaration of Human Rights. Daga garin Kaduna kuma masu kwacen waya ne suka halaka wani babban soja a daidai lokacin da suke ƙoƙarin ƙwace masa waya. Wakilinmu Aqilu Garba Disha na da ci gaban labari.
Rahotanni sun bayyana cewa sojin mai suna Komando 'yan Buba, wanda ke karatu a makarantar horar da manyan sojoji ta haɗin gwiwa da ke Jaji, wato AFCSC, ya gamu da ajalinsa ne a ranar Asabar 7 ga watan Yuni na shekarar 2025 da muke ciki, bayan wani hari da ake zargin wani mai kwacen waya ya kai masa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin canza tayan motarsa a gadar Kawo da ke a birnin na Kaduna. Yayin da ɗan daban ya zo ya far masa, inda ya buƙaci da ya bashi wayarsa. To kuma a daidai lokacin da jami'in ya ƙi bashi haɗin kai ta hanyar miƙa masa wayar tasa, sai ɗan daban ya cika masa wuƙa a ƙirjinsa. Lamarin da ya sanya aka garzaya da jami'in zuwa asibiti, amma kafin nan aka tabbatar da cewa farai ya yi halinsa tun kafin a isa. A cewar wasu shaidun gani da ido, wani jami'in sa kai Suleiman Ɗahiru ya yi ƙoƙarin shiga tsakanin ɗan daban da kuma jami'in, amma ina, shi ma tuni aka soka masa wuƙa a hannu, daga bisani ya arce. Jama'ar da suka taru a gurin suka kama maharin suka yi masa dukan tsiya, daga bisani shi ma aka tabbatar da cewa farai ya yi halinsa. Yanzu haka dai tuni hukumomi suka dirfafa wajen zurfafa bincike domin ganin cewa an tabbatar da hukunci ga waɗanda ke da hannu cikin wannan lamari. Duk da cewa shi matashin da ake zargi fitinar ya yi halinsa.
Wannan fa shine alade ya kashe ragon layya. Allah ji kan musulmi, su kuma Allah ya kama na ƙarshen su. Masauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. To yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani batu mai tada hankali. A yanzu haka dai batun da ludayin suke kan dawo shine batun yadda ake samun karuwar masu fama da taɓin hankali a faɗin ƙasar nan. Wani rahotannin baya-bayan nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar shine yadda ta ce akalla kusan mutum miliyan 20 ne a faɗin Najeriya ke fama da cutar taɓin hankali, wanda kuma sun same shi ne sanadiyar damuwa da take damunsu. Inda majalisar ta ce idan fa ba a ɗauki mataki na gaggawa ba, to hakan zai fa iya ƙaruwa daga yadda ake tunani. Kan haka ne muka zanta da wani likitan ƙwaƙwalwa mai suna Dr. Mubarak Muhammad, wanda ya bayyana wasu alamu da idan mutum ya gansu to babu shakka ya gaggauta zuwa asibiti domin ganin likita, domin kuwa akwai damuwa wacce za ta iya haɗewa zuwa taɓin hankali.
Cututtukan da suka fi yawa wanda suka mamaye mafi yawancin mutane a Najeriya ko kuma na duniya gaba ɗaya, ta farko akwai cutar tsoro, wadda ita kuma tana zuwa ne mutum ya riƙa jin tsoro da ya huce misali, wanda a daidai lokacin da bai kamata a ce ya ji tsoron ba, wanda hakan yakan iya sa mutum ya ji faɗuwan gaba, numfashi zai yi sama, ko kuma ya ji kamar yana ƙoƙarin ya suma, wanda in abin ya kai ya kawo har mutum yakan iya ƙauracewa wannan abin da zai iya sa shi wannan tsoron. Cutar tsoro kenan, anxiety disorder. Sai cuta ta biyu ta damuwa, wadda mutum yakan iya tsintar kansa a yanayin ƙunci ba tare da wani misali ba, musamman in mutum ya tashi da safe ya ji ƙuncin ya fi tsanani. Sai kuma rashin ƙarfin jiki da kuma abin da yake sa mutum farin ciki a baya sai ya fuskanci kwata-kwata baya sa shi yanzu. Haka zalika da rashin bacci, rashin sha'awar cin abinci, duk shi ma alamun cutar damuwa ne. Sai na uku akwai cutar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa wadda muna kiranta schizophrenia, wadda ita kuma mutum zai riƙa jin maganganun mutanen da ba a ganin su, wanda da yawa mutane wasu sai a yi tsammanin aljanu ne, wanda a mafi yawancin lokaci ba aljanu ba ne, kawai rashin lafiya ce, ko kuma ya riƙa gane-ganen mutanen da ba a ganin su.
To ba iya tattaunawar mu da Dr. Mubarak kaɗai kenan ba, akwai sauran gaɓoɓi da su ma za ku ji su a shirye-shiryenmu na gaba. To Allah ya sanya mu dace.
A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Umma Salama Muhammad, wacce take fama da lalurar ciwon idanu, kuma mahukunta asibitin ido na Makka suka nemi naira 75,000 a matsayin kuɗin da za su yi mata aiki. Sai kuma takarda ta wani bawan Allah shi ma da ya miƙo ta daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Wannan bawan Allah dai ina fama da cutar ciwon kafa, kuma mahukunta asibitin suka ce wajibi sai an kashe naira 180,000 domin dai a samu a ci gaba da kula da lafiyar tasa. Wala Allah idan aka yi hakan abin za a iya samun dacewa. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adi Zakirai, Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.